Masauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya Allah wadai da sabon tsarin bayar da agajin da Amurka da Isra'ila ke yi a Gaza. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta sayi jiragen yaƙi guda 12 waɗanda za su iya ɗaukar makaman nukiliya. A Najeriya, mazauna wasu yankunan jihar Zamfara sun yi zargin cewa wasu baƙi ne daga ƙasashen waje ke ƙaddamar da sabbin hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a yankunan su, lamarin da ya jefa su cikin wani mawuyacin hali na tsananin fargaba.
Bala'in gafa ya kai mana bala'i, tunda zai ka auna fa yankin Adabka da yankin Kairu, ƙasar Keram da wani yanki na Gwashi, wallahi babu zaman lafiya. Kashi 70 na ƙauyukan da nake wakilta wallahi suna hannun 'yan ta'adda.
Taro yau dai a Najeriya, Majalisar Wakilan Ƙasar ta yi kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa wasu matafiya 'yan jihar Kaduna da basu ji ba basu gani ba a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Filato.
Bai kamata a rinka ɗaukar ran mutum ana kashe shi ba kamar kiyashi. Mutum bai yi maka komai ba ka far mashi. A binciki wannan abubuwa da ke faruwa. Duk mutumin da kuma yake da hannu a kamo shi a miƙa ma hukuma a yi hukuncin da ya dace akan mutanen da suke irin wannan abubuwa.
To kai kuma labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanta labaran duniya. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya yi kakkausar suka kan tsarin raba kayan agaji da gidauniyar bayar da agaji da ke samun goyon bayan Isra'ila da Amurka ke yi a zirin Gaza. Kakakin UNICEF James Elder, wanda ya ziyarci yankin, ya ce abin takaici ne a hana jama'a abinci sai kuma a tilasta musu zuwa yankin da ake rikici domin samun kayan agaji. Ya yi hira da BBC ne bayan an samu rahoton cewa sojojin Isra'ila sun kashe wasu Falasɗinawa 46 da ke layin karɓar abinci a jiya Talata.
Now, these are combat sites, so we don't get the approval to go to these places.
Ya ce waɗannan yankuna ne da ake gwabza faɗa, saboda haka mu ma kanmu bamu da izinin shiga waɗannan wurare, amma a haka ake tsammanin fararen hula za su shiga waɗannan yankunan domin samun kayan agaji. Wata kotu a El Salvador ta yanke hukuncin cewa dole ne wani mai sukar gwamnati wato shugaban ƙasar ya yi ci gaba da kasancewa a gidan yari yayin da yake jiran a fara shari'arsa. An kama Enrique Anaya ne, wanda lauya ne kuma marubuci, makonni 2 da suka gabata bisa zarginsa da laifin halasta kuɗin haram, 'yan kwanaki kaɗan bayan da ya bayyana shugaban ƙasar a matsayin mai mulkin kama karya yayin wata hirar kai tsaye da ya a talabijin. Lauyansa da ya ce an tauye haƙƙin Mr. Anaya saboda ba a kai shi kotu a cikin sa'o'i 72 ba. Ya ce akwai alamun cewa an tsare shi ne a ƙarƙashin dokar ta ɓaci da ake amfani da ita wajen hukunta 'yan daba masu ɗauke da makamai. Wani sabon bincike ya gano cewa ci gaban da aka samu wajen yi wa yara allurar rigakafin cututtuka masu barazana ga rayuwa ya tsaya cak ko ma ya ja da baya a cikin shekaru 20 da suka gabata. Sakamakon bincike wanda aka wallafa a mujallar lafiya ta Lancet ya nuna cewa rigakafin cutar kyanda ya ragu da kusan rabi a ƙasashen duniya.
The COVID-19 pandemic made things even worse.
Wakilin BBC ya ce annobar cutar corona ta ƙara dagula lamarin, inda yara kusan miliyan 16 akasarinsu a yankin kudu da hamadar Sahara da kuma kudancin Asiya ba a masu allurar rigakafi ko ɗaya ba har zuwa shekara ta 2023. Masana dai sun gargaɗin cewa miliyoyin yara ne ke fuskantar haɗarin kamuwa da cututtuka da za a iya rigakafin su kamar su shan inna da tarin fuka da kuma kyanda. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Burtaniya ta ce za ta sayi jiragen yaƙi guda 12 waɗanda za su iya ɗaukar makaman nukiliyan Amurka. Prime Minister Keir Starmer ya ce wannan shine aikin ƙarfafa ɓangaren nukiliyan Burtaniya mafi muhimmanci cikin shekaru da dama.
The government says it'll be a boost for national security.
Wakilin BBC kenan yake cewa gwamnati ta ce yin hakan zai ƙara inganta tsaron ƙasa, inda ƙasar za ta shiga jerin wasu tsiraran ƙasashe mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da ke iya ɗaukar makaman nukiliyan Amurka ƙirar B-61. Amma masana dai sun ce batun sayan waɗannan jirage na iya janyo cece kuce saboda bama-baman da za su iya ɗauka mallakar Amurka ne, kuma ita ce kaɗai za ta iya bayar da ikon amfani da su. Kamfanin dillancin labaran ɓangaren shari'ar Iran ya rawaito cewa yau Laraba ne aka zartar da hukuncin kisan wasu mutane uku bayan an same su da laifin haɗa kai da hukumar leƙen asirin Isra'ila wato Mossad. Kamfanin Mizan ya ƙara da cewa an kuma samu mutanen uku da laifin yunƙurin safaran kayan aiki da aka yi amfani da su wajen aikata kisan kai. A cikin 'yan makonnin da Iran ta zartar da hukuncin kisa kan mutane da dama sakamakon samun su da laifuka makamantan waɗannan. Rahotanni na cewa ƙasar ta kame ɗaruruwan mutane da ake zargi da alaƙa da Isra'ila yayin rikicin kwanaki 12 da aka yi tsakanin ƙasashen biyu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. A yau Laraba ne ake sa ran ɗaruruwan mutane a ƙasar Kenya za su fito kan tituna a faɗin ƙasar domin cika shekara guda da fara zanga-zangar adawa da dokar ƙarin haraji da ya sanadin mutuwar mutane aƙalla 60. Zanga-zangar wadda matasa suka jagoranta ta kai ga afkawa ginin majalisar dokokin ƙasar, lamarin da ya kai ga yin gama da 'yan sanda. Zanga-zangar dai daga baya ta tilasta an janye ƙudurin dokar ƙarin haraji mai cike da cece kuce. A yau kuma za a yi gangamin ne domin girmama waɗanda suka rasa rayukansu a zanga-zangar. Ga fasar rahoton Akisa Wandera daga Nairobi.
Ranar 25 ga watan Yunin 2024 ta kasance ɗaya daga cikin ranaku mafi ƙalubale a tarihin siyasar Kenya. A cewar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Kenya, aƙalla mutum 60 ne aka kashe a cikin makonnin da aka kwashe ana tashin hankali. 'Yan ƙasar da dama sun ce har yanzu suna jiran a yi masu adalci. Kisan wani malamin makaranta a hannun 'yan sanda da kuma harbin wani matashi ɗan shekara 22 da 'yan sanda suka yi ya ƙara fusata al'umma. Rundunar 'yan sandan Kenya ta ce tana tsare da jami'an da ake zargi da aikata kisan. Amma masu zanga-zanga sun ce dama matsala ce ta 'yan sanda da aka daɗe ana fama da ita. Shugaban 'yan sandan ƙasar Chief Douglas Kanja ya buƙaci 'yan ƙasar su kasance cikin lumana. Sai dai ƙungiyoyin farar hula da kuma ofisoshin jikadancin ƙasashen waje sun yi kira ga gwamnatin Kenya ta mutunta 'yancin masu zanga-zanga tare da gudanar da sahihin bincike kan zargin da ake yi wa jami'an tsaro.
To a gaida Awal Janyau da fasar rahoton Akisa Wandera. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda aka fara zargin cewa wasu baƙi ne daga ƙasashen waje suke ƙaddamar da sabbin hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa wasu sassan yankunan ƙananan hukumomin Bukuyum da Anka na jihar Zamfara. Kuma al'amarin ya kai makura har ma yana neman ya hana gudanar da harkokin noma a daminar bana a wuraren da abin ya shafa. Honorable Hamisu A. Faru Nasarawa Burkullu, wani wato mai wakiltar Bukuyum ta Kudu da kuma a majalisar dokokin jihar ta Zamfara, ya koka kan hakan, ya kuma yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu halin muke ciki yanzu, ina faɗa maka a alƙaluma dai yanzu ba mu gama tantancewa ba, amma dai mutane suna cikin firgici. Yanzu ina cikin garin Nasarawa Burkullu, ina tabbata maka bakin gidana ga 'yan gudun hijira nan sun yi gudun hijira daga tsallaken mazaɓun da ke wakilta, akwai Yashi Ward, ruwan rana kenan, da kuma ɓangarora da suka shafi ɓangaren Bukuyum ta Arewa da kuma ɓangare na Anka, duk sun dawo cikin garin Nasarawa Burkullu domin saboda 'yan ta'addan nan sun zo da yawa, suna ta kwasa shanu, raƙumma, awakai, suna zuwa da suwa.
To wani irin ta'adi maharan suka yi a harin nasu na jiya?
Ito shi ne ke gaya maka ana tattara bayanai yanzu. Ba zan iya faɗa maka alƙaluma ba, amma dai mutane suna cikin firgici ko suna so a kai musu ɗauki daga federal government da kuma state government. Domin kwana 9 zuwa 10 da ya wuce sun fito da yawa, sun kaci kare su babbaka. Muna da 'yan banga da askara wanda mai daraja gwamna doka sun bi su tare da haɗin kai da sojoji. Alhaji, sun yi nisa fa, sun kai bakin gulbi, gulbi ya ɗebo ruwa, kusan awa su biyu tsaye a tsallakar da suwa. Amma an kira waya, ba sai da aka kira waya ba aka ce ai askarawa da hunters 'yan Maiduguri su dawo, za a kawo musu ɗauki daga jirgin sama Air Force na Najeriya. Jirgin sama Air Force ya zo na Najeriya ya kama shawagi, 'yan bangan gana masu taimaka mana da jami'an tsaro ba su je ba, an ce su dawo domin mi kar a je a yi musu ɓanna a kashe su, saboda jiragen mu sun saba kuskure a ce ai kuskure na ɗauka barayi ne, kuma alhali 'yan banga ne. To suka dawo suka je jikinsu.
To amma honorable, wannan sai a ga zargi ne kawai kake yi.
Ba wani maganar zargi, kowa ya ga jirgin sama, duk wanda yake Bukuyum ta Kudu ya ga jirgin sama da Bukuyum gaba ɗaya. Alhaji, bala'in gafa ya kai mana bala'i, tunda zai ka auna fa yankin Adabka da yankin Kairu, ƙasar Kyaram, duk cikin mazaɓuna ne da yawan yanki na Gwashi, wallahi babu zaman lafiya. Kashi 70 na ƙauyukan da nake wakilta mazaɓuna wallahi suna hannun 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda su ne hakimai, 'yan ta'adda su ne suke hukunci, babu yadda muka iya. Alƙalumma da muka haɗa kwana 9 da ya wuce sun kashe sama da mutum 24, tun daga kan ruwan rana, ruwan jema, gasa hula, ƙorfar danya, baraya zaki, rahin gero, har abun da dawo da kai da ko. To sun bi wurin su ta'addanci, to shine da suka ji daɗi yanzu suka dawo jiya Talata. To yanzu na tabbata maka suna cikin wurin.
To wane mataki kuka ɗauka game da hakan?
Mai daraja gwamna shi na taimakawa da shugaban ƙaramar hukumar mulki na Bukkuyum, Honorable Umar Faru Nasara Burkullu, yana ba sojoji mai, duk abin da suka buƙata na gudunmuwa yana ba su agaji. To amma abin da ke fita mana da hankali yanzu, abu an canza salon yaƙi yanzu da 'yan ta'addan, saboda ba a bari a je a kai mutane ɗauki, sai a ce jirgi zai zo. To kuma mutane suna jin tsoron jirgi saboda ya ɓanna Maradun, ya ɓanna wani yanki na Maru, ya ɓanna wani yanki na Kaduna na Birnin Gwari, ya kashe mutane waɗanda ba su gani ba. To shi sa wa zai tafi, ko soja ko askarawa ko ɗan sanda, wa zai je so jirgi ya kashe shi?
To ku ya kuke so kenan?
To ya tabbata mai girma shugaban ƙasa da hafsan sojojin Najeriya cewa akwai baƙin barayi Bukkuyum Local Government, musamman Bukkuyum ta Kudu cikin dajin Gando da ya aika da Bagega, ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Don haka muna kira da babban murya da Allah, don girman Allah, a dibe mu da idon rahama, don Allah a taimake mu, kar a hana muna noma, domin mutanen ga sun ce wallahi Bukkuyum Local Government ba za a yi noma ba. To don Allah a kama ɗauki yanki na Bukkuyum ta Kudu da Bukkuyum Local Government, muna cikin wani hali, a taimake mu, jami'an tsaro na sama da ƙasa a taimaka a shiga a tartsanta ta'addan nan. Don Allah a taimake mu, a taimake mu don girman Allah.
Honorable Hamisu A. Faru Nasarawa Burkullu kenan, wato mai wakilan Bukkuyum ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara a Najeriya. To Allah, yau dai muna Najeriya, inda majalisar wakilan ƙasar ta yi kira ga Sufeto Janar na 'yan sanda da Darakta Janar na hukumar wato DSS da shugaban rundunar sojin ƙasar da su gaggauta gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa wasu matafiya 'yan jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Filato. Majalisar dai ta yi wannan kira ne bayan tafka muhawara kan wannan lamari. Honorable Shehu Ajilo ɗan majalisar wakilan Najeriya ne daga jihar Kaduna, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
Bacin ranmu shine abubuwan ya kamata ya dakata. Bai kamata a rinka ɗaukar ran mutum ana kashe shi ba kamar kiyashi. Mutum bai yi maka komai ba ka far mashi, ka ɗauka mashi hukunci na kisa. A majalisa zaman da muka yi shine kudirin da aka yi shine a binciki wannan abubuwa da ke faruwa. Duk mutumin da kuma yake da hannu a cikin wani abun a kamo shi, a miƙa ma hukuma, a yi bincike, amma mutum a yi hukuncin da ya dace akan mutanen da suke irin wannan abubuwa. A sanin kowa da kowa irin wannan abubuwan yana faruwa a wannan hanyoyi, a musamman a jihar Filato. Ba karo na farko ba kenan ana irin ɗaukan mataki ana kashe mutane wanda matafiya ne. In baka manta ba, har janar na soja an taba kashewa, amma babu matakan da ake ɗauka. Kuma dokar ƙasa ta ba kowa daman ya tashi daga nan ya je nan gurin, ya zauna inda ya ga dama a ƙasa. Ba wani ɗan adam mai rai wanda aka hana shi motsi daga wannan gurin zuwa wannan gurin.
Kamar waɗanne matakai kuka ɗauka?
Matakin da za a ɗauka shine za a bincika. Binciken da za a yi shine ko za a gayyaci ainihin jami'an tsaro, za kuma a gayyaci ainihin mahukunta na wannan jihar don su ba da bayanin ya ake wani abu ke faruwa. Shine wannan kwamiti na majalisar wakilai wanda aka fa. Kuma za a tashi a je har jihar Plateau a bincika abubuwan da ke faruwa don a samu matsaya akan irin waɗannan abubuwan da ke faruwa akai-akai. To wannan shine matakin da aka ɗauka.
Akwai wani wa'adi da kuka sanya na tsayawa tsayin daka ku ga cewa zuwa wannan taƙi an yi abin da ya kamata?
Kamar yadda ka sani, shi kuduri irin wannan an kawo shi dama akwai wa'adi da ake sawa. Wannan wa'adin sati 4 ne aka ba da. Wannan kwamiti din an ba da sati 4 ne ya kama majalisa sakamakon abin da ya je tadda. An daɗe ana irin waɗannan abubuwan ba ɗaukar mataki. Gaskiya a wannan karan za mu bi diddigi duk abin da ya kamata a yi na ɗaukar mataki irin wannan. Za mu yi da yardar Allah a daidai iyawanmu, daidai kuma inda doka ta ce mu tsaya. Muna ba su shawara da su kiyaye irin waɗannan hanyoyin. Duk gurin da ka san cewa akwai tashin hankali ko kuma babu zaman lafiya a area ko kuma mutanen wajen ba sa iya barin mutane su wuce, mutanen da suke wucewa su kiyaye irin waɗannan hanyoyin. Su kuma gwamnati su ɗauki mataki na gaggawa na duba mutane su ba su haƙƙi da 'yancin su rinka tashi daga wannan gurin zuwa wannan gurin.
Honorable Shehu Ajilo kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Kaduna. To da haka lokaci kawo mu ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabata muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin da ya kunji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi Allah wadai da sabon tsarin bayar da agaji da Amurka da Isra'ila ke yi a Gaza. To yanzu bari mu nufi ƙasar Afirka ta Kudu, inda a cikin 'yan shekarun nan ana ta samun ƙaruwar yara ƙanana da ke shiga gungun 'yan daba a lardin yammacin Cape na ƙasar, inda wasu daga cikinsu ma ba su kai shekara 12 ba.
Hakan da ya zo ne bisa wani rahoto da ƙungiyar bincike ta Global Initiative ta wallafa kan laifukan da suka shafi ƙasashen ƙetare, kuma birnin Cape Town ne aka bayyana a matsayin cibiyar ƙungiyoyin 'yan daba a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Sai dai wasu masu fafutuka kare haƙƙin bil'adama na ƙoƙarin karya lagon wannan mummunan al'amari. Wakiliyar binciken kwakwaf ta sashen BBC Africa Eye, Saumiyat Mus, ta zanta da iyalan waɗanda wannan masifa ya ritsa da su da kuma masu neman mafita.
Wannan shine garejin Hanover da ke a garin Cape Town a yammacin Cape na Afirka ta Kudu. Yara suna wasa kan tituna kusa da jerin gidajen siminti da aka yi musu rufin kwano. Kusan mutum 50,000 ne ke zaune a wannan unguwa da aka gina lokacin mulkin wani launin fata. Rikicin ƙungiyoyin 'yan daba ya ta'azzara. Ana musayar harbe-harbe da bindigogi ga kuma 'yan sara suka a kusan kullum.
Duk waɗannan shekaru na kasance a cikin ƙungiyar. Mun sha shiga da kuma fita daga gidan yari.
Wasu alƙaluma da 'yan sanda suka fitar sun nuna cewa an samu mutuwar mutum 263 masu alaƙa da 'yan daba a cikin watanni 3 na shekara ta 2024.
A cikin wannan tafiya, mutum yana da zaɓi ɗaya daga cikin biyu ne kawai, ko dai ku je gidan yari ko kuma ku mutu. Ina so in sauya alƙibla, kuma na yi amanna akwai mafita koyaushe.
Nando ya zaɓe shiga cikin sahun tsarinsa domin gyara halayensa wanda Fasto Craven Engel na majami'ar al'ummar ke gudanarwa.
Muna tattaunawa game da rikice-rikice da ke tasowa tsakanin ƙungiyoyi, kuma muna duba waɗanne mambobi ne za su so fita domin samarwa kansu mafita ga makomarsu.
Cape Town birni ne na biyu mafi arziki a Afirka ta Kudu, amma a ƙarƙashinsa duk da wadatar arziki akwai wani abin da ake ɓoyewa. A nan ne kusan kashi 80 cikin 100 na duk kisan gilla da ke da alaƙa da ƙungiyoyin ke faruwa a cikin ƙasar baki ɗaya. Ƙungiyoyin suna yaƙi don karɓe iko da mamaye cinikin miyagun ƙwayoyi. Babban abin fargaba a nan shine yadda ake ɗaukar mambobi masu ƙarancin shekaru cikin ƙungiyoyin dabancin.
I think what makes it very terrible now is because there is more children involved.
Ina ganin abin da ya sa abin ya ta'azzara sosai yanzu shine saboda akwai yara da dama da ke shiga cikin dabancin. Saboda gungun 'yan dabar suna ɗaukan yara 'yan shekara 8 zuwa 15. Kuma a lokacin da wani yaro ɗan daba ya shiga cikin gungun yara, sai su harbe dukkan yaran.
A West Bank, wata unguwa a gabashin Cape Town, wata uwa tana cikin alhini da baƙin cikin rasa ɗanta Devin, mai shekaru 4 da haihuwa. Devin na kwance kan gadonsa sai wasu harsasai guda biyu suka kuskure wanda ake so a harba, amma sai suka huda katangar da aka yi da katako wanda harsashin ya same shi, sanadin mutuwarsa kenan. An kafa rundunar 'yan sanda ta musamman da za ta riƙa sintiri a yankunan da lamarin ya fi kamari ba dare ba rana. Mazauna unguwannin na rayuwa cikin fargaba da tsoro. Ƙananan ayyuka ko sana'o'i da ake da su ba su wadata ba, saboda haka ake samun tashe-tashen hankula wani da wuya a karya lagonsu. Makonni bayan Nando ya shiga cibiyar gyara hali, yanayin rayuwarsa ya fara sauyawa.
Ina so in zama mutumin kirki, nagari ga 'ya'yana. Yanzu ina so in fara aiki. Eh, ina so in gyara halina daga inda na fito.
Matsaloli na rashin aikin yi Afirka ta Kudu na shafar mutum ɗaya cikin uku, inda lardin Western Cape ke ba da gagarumar gudunmawa ga ƙalubalen da wasu ke fuskanta, galibi a cikin yanayi na tashin hankali. Don cima kyakkyawar makoma mai nasibi daidai da abin da Nando ke hasashe, dole ne ya yaƙi zuciyarsa bilhaƙi da gaskiya don hawa kan turba ta gari.
To a da Umar Shehu Elleman da fasarar wannan rahoton. To yanzu ga Badriya Tijjani Kalarawi ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Farashin ɗanyen mai ya faɗi da kusan kashi 5 cikin 100 a kasuwannin duniya sakamakon amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran, waɗanda suka kwashe kusan makonni 2 suna yaƙi da juna. Farashin ɗanyen mai samfurin Brent ya faɗi ƙasa, inda ya koma dala 68 kan kowace ganga. Har wa yau kuma hannayen jari a ƙasashen Turai da Asiya sun ɗan farfaɗo. A Najeriya kuwa an samu tashin farashin kayan gwari da yawanci kowa ya dogara da su domin girka abinci. Awali Yahuza na gudanar da kasuwanci ne a kasuwar Wuse da ke Abujar Najeriya.
Ƙaramin kwandon tattasai abin da ake sai da shi yanzu 20,000, amma a kwanakin baya kafin sallah kenan ana sai da shi kamar 15,000, 14,000. Haka kwandon tumatus kuma ana sai da shi yanzu akan naira 12,000, ƙaramin kwando kenan. Da kuma ana sai da shi 8,000, 7,000. Haka taruhu ana sai da shi 15,000, ƙaramin kwando kenan. Sai dankalin turawa shi kuma ana sai da shi 12,000, da kuma ana sai da shi 10,000, 9,000, 8,000 ma.
Ƙasashen Mali da Rasha sun rattaba hannu kan yarjejeniyar kasuwanci da nufin bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen biyu. Shugaba Assimi Goita na Mali da takwaransa na Rasha Vladimir Putin su ne suka amince da hakan a ziyarar da ya kai Moscow. Yarjejeniyar dai ta haɗa da bunƙasa samar da makamashi da kuma safarar kayayyakin da ƙasashen biyu ke samarwa. Shirin haɗin gwiwa tsakanin Jamhuriyar Kamaru da ƙasar Chadi na samar da wutar lantarki ga ƙasashen biyu, wanda aka yi wa laƙabi da Pirate, na fuskantar koma baya sakamakon rashin kuɗaɗe. Wani rahoto da aka gudanar a rubu'in farko na wannan shekarar ya nuna cewa matuƙar ana son shirin ya ɗore da amfanar ƙasashen biyu, ana buƙatar zuba jarin sefa biliyan 150. Lamarin kuma ba wutar lantarki kaɗai zai tsaya ba, hatta fannin makamashi zai samu koma baya.
Ta gaida Badriya Tijjani Kalarawi. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
To jama'a, barkamu da hantsi, barkamu shiga cikin shirin. Tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Spaniya mai riƙe da kofin duniya ta fara shirye-shiryen shiga gasar cin kofin nahiyar Turai bayan kammala hutun da ta yi. A jiya Talata ta fara atisaye tare da 'yan wasa 23 da suka amsa goron gayyata domin buga Euro 2025. Ƙasar Switzerland ce za ta karɓa kuncin wasannin bana da za ta gudana a filaye takwas tun daga 2 ga watan gobe. Ingila ce ke riƙe da kofin nahiyar Turai a gasar mata da ta lashe a 2022 bayan doke Jamus a wasan ƙarshe a Wembley. Manchester United ta yi ƙarin farashi zuwa fam miliyan 60 domin a sayar mata da ɗan wasan Brentford Bryan Mbeumo, wato kwatankwacin sama da naira biliyan 126. A watan na United ta taya ɗan wasan mai shekara 25 ƙasa da abin da yanzu ta taya, amma ba sallama mata ba. Ana sa ran zai zama na biyu da United za ta ɗauka bayan Matheus Cunha daga Wolverhampton. United, wadda ta kasa yin abin kirki a kakar da ta wuce, za ta fara karɓar horo daga ranar 7 ga watan gobe domin tunkara kaka mai zuwa. RB Leipzig ta naɗa Ole Bana a matakin sabon kocin ta kan yarjejeniya zuwa ƙarshen kaka 2027, game da ƙungiyar da ke buga Bundesliga ta sanar a jiya Talata. Hakan ya kawo ƙarshen neman kocin da zai mai gurbin Marco Rose da ta fara tun daga watan Maris. Leipzig ta ƙare a mataki na bakwai a teburin Bundesliga da ta wuce, kenan ba za ta buga gasar zakarun Turai ba kuma karan farko tun bayan 2016. Bana mai shekara 37 bai amince ya tsawaita kwantiragin sabe da Bremen ba domin ya koma Leipzig cikin salin alin. An ƙara dakatar da Nicolas Jackson wasa biyu sakamakon jan katin da aka yi masa karawa da Flamengo ta doke Chelsea 3-1 a fafata ta biyu a cikin rukuni a Club World Cup. An baiwa Jackson jan kati a minti na huɗu da shigar karawar zagaye na biyu bayan ƙetar da yawa Lucas Itron. Kenan ba zai wa Chelsea wasa na uku na ƙarshe a cikin rukuni ba. Kwamitin ladabtarwa na FIFA ne sake bibiyar ƙetar sannan ya yanke hukuncin cewar da mugun nufi ya yi ta. Kenan ba zai buga wasan zagayen ƙungiya 16 ba da na kwata final da zarar Chelsea ta kai bante. An naɗa Rob Edward a matakin sabon kocin Middlesbrough kamar yadda ƙungiyar da ke buga Championship ta sanar a jiya Talata. Tsohon kocin Luton Town ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka uku, ya kuma mai gurbin Michael Carrick. An kori Carrick bayan da ƙungiyar ta kasa yin abin kirki a kakar da aka kare. Edward mai shekara 42 ya kai Luton Premier a kakarsa ta farko. Ƙungiya huɗu ce daga arewa ta samu tikitin shiga gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya mai daraja ta biyu da ake kira NNL da za a baɗi bayan da aka kammala Nationwide League One. Ƙungiyar ta haɗa da Mai Kunkele United daga jihar Niger, da Warinje daga jihar Bauchi, da CTFC daga Abuja, da kuma Kano Ambassador daga jihar Kano. Kano Ambassador ta samu wannan tikitin bayan buga wasan cika gurbi a Gumel a jihar Jigawa, inda ta haɗa maki 9 bayan lashe dukkan wasanta uku. Mustapha Haladu Suleiman mai citta, wanda ake kira da Abu Suhaila, shine mai ƙungiyar Kano Ambassador, ya fara sanar da BBC irin ƙalubalen da ya fuskanta kafin su cimma gaci.
Babban ƙalubale da muka fuskanta shine mun zo a za mu yi wasa da wayanda sun daɗe suna buga a wajen. Kusan wannan ƙungiya tamu shekara 2 kenan. Ƙungiyar mu ta fara kusan daga division 1, daga division 2 ne har zuwa 1. Shine karawan mu ta farko kenan a wannan, har Allah ya kai mu ga samun wannan nasara.
Wasu na cewa ai ba za ma ka buga ba, siyarwa za ka yi da wannan gurbin da ka samu.
Gaskiya mu dai tun lokacin da aka fara wannan ƙungiya mun kafa ta ne har wannan promotion ya samu muke ta yin gaba. To gaskiya wannan ma muna son wannan ƙungiya ta buga wannan promotion da yardar Allah, in dai har damar haka ta samu. Tunda abu ne wanda zaka buga in ka a baya kana kashe ₦10, to wannan zaka dawo kana kashe ₦20. Kaga abu ne da yake buƙatar kuɗi mai yawan gaske. To muna son mu samu damar buga haka da yardar Allah.
Ka yi maganar kuɗi kuma kai ne shugaban ita wannan ƙungiyar. Shin kai kaɗai kake ɗaukar duk wata ɗawainiya na wannan ƙungiyar ta Kano Ambassador ko kuma akwai masu taimaka maka?
Gaskiya kusan ni kaɗai ne nake ɗauka. In ka kalla daga kan coaches zuwa management, duka wani abu da ka gani a cikin wannan ƙungiya ni nake yin sa tsawon shekara 2 da aka kafa wannan ƙungiya. In na ce ma.